Ibi 'yar gida.
Funtuwa TV ta mace.
Waga mana sautin ta gida.
Funtuwa TV ta mace.
Aku yo sa'atin a YouTube.
Funtuwa TV ta mace.
A Facebook kuma da kaje.
Funtuwa TV ta mace.
Funtuwa TV.
Funtuwa TV ta mace.
Funtuwa TV.
Funtuwa TV ta mace.
Ina 'yan damba ma.
Funtuwa TV ta mace.
Dogon dogo. Dogon dogo, ni na har dambe da shi duniya. Ni na har dambe da shi duniya.
Ya fito ga da ya shigo gari.
Da ya fito. Kuma wallahi tun da muka yi dambe da shi ina bige shi. Wallahi washe gari da ya koma ƙauye da ya shekara ɗaya bai dawo ba.
Wannan magana ina zuwa, ina zuwa. Gudu ma kun ji wannan magana Allah. Ina ga to ina ga jure shi zo jiya da mujiya, ina gudu ma ina su tashi da gudu. Saboda maimakon a kada arewa ta wasu gudu, ina gudu ma ina su gudu. Maimaita wannan magana da ka faɗa, ƴan kallo su ƙara ji.
Ai duk
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a wannan fage na fafatawa inda masu gidan dambe da 'yan dambe da masu kallon dambe kudu, arewa, gurmaɗa da Jamus da kuma 'yan ba ruwana, akwai 'yan ba ruwana irin muke nan wanda ina ta mana daɗi nan zamu ji. In aka buge dogon Messi zan koma gefe, in ya buge muna tare, in aka buge shi zamu rabu. Ba butulci bane ba, a'a, wai ƙwarin gwiwa nake ƙara mashi ne. Ina tare da dogon Messi daga ɓangaren Jamus da muka daɗe ba mu haɗu da shi ba, wanda bayan da buwana da shi abubuwa marasa daɗi da yawa sun faru. Na ga an buge dogon Messi amma ban ga inda ya buge ba, amma kila ya buge ban gani ba. A wannan hirar zamu je saboda jama'a na ga a'a kana tsumma na kauka fara jin tsoro, ba buge ba wannan ya buge kaɗan bane ba. Masu kallo, ga dogon Messi. Akwai wani suna da ake mashi da muna da akwai kwamandan kudawa, akwai me masu ranka nan?
Maman yanka.
Limamin yanka. Da amma Allah ya kamar cewa wukan ta dakushe, amma ko dai yayi ne bari mu ji. Dogon Messi, barka da kasancewa da kai.
To assalamu alaikum, barka dai, ina gaida kowa, ina gaida kowa na faɗin duniya, kudu da arewa da gurin waɗa.
Yan kallo Me magana?
Ina miƙo gaisuwa, mai magana kowa ya san fuskar ga. To Aliyu, ka ce bayan saduwa kaga an yi menene, an yi menene.
An limamin yanka na kamar cewa ko wukar ta ko rashin igiyar ɗaurewa ce, oho, in ka buga yanzu ka iya yanka ko me abin da yasa nake kawo wannan tukunna. Ka rabu da wannan jihar Nasarawa, kana Sokoto, kana jihar Katsina, wasanni sun ta fafatawa. Dogon Messi, a iya cewa arewatawa suna saka lamba gaba gaba, amma sai na ga cewa kamar an samu waɗanda suka sa dogon Messi ya fara lafawa. Ba wai masu dukan ka ba, a kila daga ɓangaren arewa ne. A iya cewa dogon Messi kasa ka fara yi, ko kuma a'a wasan ne ba a baka wasan yadda ya kamata, ko kuma mu ne aka yi ba mu gani ba.
To Ali, ni da ina dambe da uban kowa, wannan ƙasa na fara yi. Ba wanda nake shakka, duka gura ma da wala kudu, ina dambe da uban kowa.
Ta haɗa yan buga.
Ta haɗa buga za a yi. To amma wani ƙasa na fara yi, ko da kake maganan bayan sallah waye buge ni? Ka nuna min wanda ya buge ni ya bani kwal na zauna.
Yar mage.
Ɗan mage ya buge ni?
Ba kai yar mage buge ba?
Ɗan mage ture ne ba buge ni ba. Kuma ba a bada kisa ba.
Ina za ka kallo.
To ɗan mage ture ne don ben 200,000 kuma ba a bada kisa ba, kowa ya sani aka raba mana kuɗi. Ai ba kisa ba ne ba. In kisa ne dole a bashi.
Idan aka dawo wannan, masu kallo, na ga muku cewa yau fa arewatawa sai na zo inda za ku tashi ku koma gefe ku zauna ku ce in an gama a ga muku abin da ya faru.
In ba ma nan kenan.
Ai arewata ma na ga yan kallo akwai suka zagaye ni, amma ba damuwa, bari mu tafi tare da ku sanar hankali. A cikin zafafa wanda kuka zaɓi cewa wanda kullum yake neman dogon Messi, kullum cin mai yake dogon Messi yake nema, ai ka san kowa yi.
Buhari Shago Yalo ko?
Buhari Shagon Yalo, wanda ya sha shan alwashi a kan shi, kai mishi kwatsam hinar ka cewa gashi ya rama wannan kisan, an fanshe kenan.
Ai bari ka ji, bai fanshe ba, har yanzu akwai saura. Naushi na kai ya gudu na faɗi, bai da baki shi ma. Matsoraci ne, Buhari Shagon Yalo mugun matsoraci ne. Zaka zo kana cika baki akan mutum. Me ya kamata in ka tsaya? Ya tsaya a mutu. Amma ana damba kana gudu, kana gudu, kana gudu. Ni kuma ba gudu ba, kuma me kake na bi kana buge ka. To a gudun nan da yake yi, a nan na bi shi, ba naushi ba komai, nan ma kalla na faɗi, na ɗauki kaddara. Saboda na san me, na mai ɗaya, na mai biyu, na mai uku, kuma ni da hannu nake mashi. Ko ba haka ba, mu kisan mu in mun yi wallahi duniya sai ta shaida. Amma me mu an mana, in ka lura ka gani sai dai kawai mu ɗau kaddara, saboda mu ma mun san masu yi ne. Mun kai naushi ya gudu.
Dogon Messi, mu koma fagen wasa gaba ɗaya kaɗa wanda yake cewa akwai kasa kashe da kai, akwai kuma wanda aka bayan tafiyar ka, ko in ce bayan hirata da kai, ko ina buga dambe kake yi.
Waɗanne kisoshi ne waɗanda ke cewa ya kamata ka gan cewa in akwai abin da ya kamata arewata su ƙara tunowa da shi, waɗannan kisan kasan cewa waɗannan babu shakka sun farantawa arewatawa rai?
To gaskiya har ga Allah ka yi magana babba. Arewatawa yanzu ni gani nake kamar ban san da ni ba.
Ba san da kai ba ko kuma sun manta da kai?
Ko kuma sun manta da ni ba. Don wallahi alherin nan da kake magana sai wanda suka ga dama, kuma in dai maganar yaƙi ne. Allah mutum ko ya ƙi Allah ko ya ƙi annabi, mu dai ya sa da mu. Duk inda za a je sai ya sa da mu. Na je Sokoto na yi buge-buge, kowa ya da na buge. Yan mana kowa ya da na buge. Na dawo Katsina na yi buge-buge. Na je Lagos ma na yi buge-buge. To amma menene?
Ana ganin cewa akwai baya ga dambe, ana ganin cewa akwai abin da ake rasa ga ɗan dambe, wato biyayya. Biyayya ita ce cewa yi na yi, bari na bari. Ana zargin ku ƴan dambe da daman ku kuna ɗauka kamar cewa iya bugewa ita ɗan dambe ke buƙata ko masoyan ku ke buƙata, yayin da ƴan kallo da sauran ƙungiyoyi suna ganin cewa hatta biyayya na cewa oke yi nan yi nan abin da ya suka cewa daidai saboda su ne jagoranka. Rashin wannan na daga cikin abin da ake ganin cewa ƴan dambe kan akan fitar daga harkar ɗan dambe. Ba ka ganin cewa kai kana daga cikin irin wanda ake zargin ku da irin waɗannan abubuwan?
To ni Ali, duk wanda zai min wani zargi na wani wannan sai dai ko rashin fahimta. Ni dai duk wanda ya san ni layi ban ganin mutum ma in wuce in ƙyale shi, in dai na san ka sani, balantana masu gidajen mu haka. Sai dai ka san rashin fahimta, dole fahimtar ku da wani ba ta zo ɗaya ba, ko ba gaskiya ba. Amma har ga Allah ni dai ina tare da mutane na, alhamdulillah. Dan har gobe kira na suke in dawo, in dawo, in zo, in zo. To menene in ba tare da mutane haka za a kira ma ɗan tura mana ko ba yawa. Eh, cikin
Biyayya akwai lokacin da kila wasa ne, kamar yadda ka ce an ture ka, kila aka ce okay wannan kisa ne ka haƙura ka ɗauki kaddara, ko kuma a wannan kaza ne ka ɗauki kaddara. Duk irin waɗannan ana ganin daga ciki, ko kuma ban wasa kaza, ko kuma kakkai wasa da wani saboda kaza, a kawo wasu dalilai, ko kuma zaka tada rigima, zaka yi nuna jin daɗi a danne. Irin wannan ana ganin cewa wasu ku ba sa jin magana ko an musu, na daga cikin abin da ke ɓata ƴan kallo rai. Wannan ba ganin cewa kai kana daga cikin masu irin wannan halin?
To ala assalamu alaikum. Ai ni duk wanda ya sani ni ba a taɓa buge ni na gaddama ba. Ba a taɓa buge ni wallahi na gaddama ba. In ka buge ni ma bai wuce ma in tashi da kaina in Allah ya yarda. To wani gaddama zan yi? Kuma in ka buge ni na buge ka. Kila wadda na mama uwarka ma yar tausaya maka. To menene zan damu?
Mu koma dambe, ana buga damben sarauta a Kano, ana ganin da yawan ku kun kasa shiga damben sarauta ne saboda kila ƙarfin ku bai kawo ba, ko kuma ba ku sarauta ne, ko kuma menene za a iya cewa dogon Messi wannan a gaba kana ganin cewa, ko kana ganin cewa kai yanzu shekarun ka ba su kai wanda aka fara neman sarauta ba?
To ai ni ina cikin damben sarauta har wasa na yi.
Kana sa ran za ka zama sarkin dambe?
In Allah ya so ya yarda, sarautar nan tana Kano ma, ba inda za ta motsa da tana Kano in Allah ya yarda.
A hannunka ko a hannun wani bakanan?
To ni dai ina sa rai a hannuna, in kuma ba ta hannuna akwai mabiya baya ga Alasan nan. In wallahi tsakanin nan ba ta wuce nan. Wallahi in ta wuce Alasan ba ta wuce dogon Messi ko garkuwar Gode. Allah dai ya ba ma ya lafiya kaji.
Bari mu dawo fagen fafatawa, waɗanda suke suna nan ɗin dogon Messi, waɗanda sai sun ci bashi, in ma dai rashin haɗuwa a gari ɗaya yasa ba a rama ba, ko kuma ba su ba da damben ba, ko kuma sa'a ba ta zo ba, su waye su?
Wai bashi ba wanda suka buge ni aka ba rama ba. Gaskiya ne. To su waye? To waye? Bahagon Mai Takwasara ne kawai ya ci bashi, sai waye? Ni duk wanda ya buge ni in na da abokin dambe na ne shi ya sani na rama.
Ka taɓa dambe da dogon dogo?
Dogon dogo. Dogon dogo ni na har dambe da shi duniya. Ni na har dambe da shi duniya.
Ya fito da ya shigo gari.
Da ya fito. Kuma wallahi tun da muka yi dambe da shi ina buge shi. Wallahi washe gari da ya koma ƙauye da ya shekara ɗaya bai dawo ba.
Wannan magana ina zuwa, ina zuwa. Gudu ma kun ji wannan magana Allah. Ina ga to ina ga jure shi zo jiya da mujiya, ina gudu ma ina su tashi da gudu. Saboda maimakon a kada arewa ta wasu gudu, ina gudu ma ina su gudu. Maimaita wannan magana da ka faɗa, ƴan kallo su ƙara ji.
Ai duk gura ma in dai cikakken gura maɗa ne kai. Ka san yadda muke da dogon dogo. Dogon dogo ba wai san da yana ba ko wani abu. Dambe muke da shi. Eh, a Katsina ya biyo ni fufu. Ina datse shi kwa. Wallahi na karye mai haɓa. Shine dai yanzu in dai zaka da haɓan na dogon dogo ya kwanta wallahi.
Kai ka fara buge dogon dogo?
Ni na fara buge duniya.
Kuma ya je gida da ya shekara bai dawo ba.
Eh, kuma a ɗaura haɓan aka yi da aka gyara shi ne ya tafi ya shekara bai dawo ba.
Oke, saboda jinya ne wannan.
Yawwa, ya je jinya.
Oke, to wannan daban na ta a ce irin tsoro ne, tsoron dawowa yake saboda arewa ta sun kaɗa shi gida.
Ina so in ji dama irin wannan yaƙin ya zafafa tsakanin
Nuna mai ne lokacin ai ba irin yaƙin ƙauye ba ne, ka gane ai. Ya taho ne lokacin ba ƙauyensa yana yaƙin ƙauye hannu bibbi fufu. Tun da na sallamai wallahi ko da ya dawo bai yi ta ni ba.
Har yanzu bai nemi fansa ba?
Ya nemi fansa a Sokoto na ƙara mashi, sai kuma ya nema shi ma sai ya buge ni.
Kisa 2-1 tsakanin ku?
Kisa 2-1 muke tsakaninmu da shi.
Gurma da na ƙara dawowa gare ku, bari muku ƙarin haske tsokaci da abin da ya faɗa. Shi yasa nake wani lokacin zaka jawo shi na ba ruwa na dogon Messi ne ya faɗa, zan ƙara maitawa. Akwai kisa 2-1 tsakanin dogon Messi da dogon dogo, kuma na san inda ake son dogon dogo, a wato haka ake son dogon Messi a kowane ɓangare nasu. Ya kuke ganin cewa gurma ɗaya wanda bai san wannan tarihin ba, gashi ana ta wannan tarihin, wato a motsa soyayya ba ga wace soyayya ce na ƙara motsa saboda ta ƙara haɗe ku arewa ta ku je ku nemi wannan fasan naku. Baya ga shi, waye kake ganin a gurin maɗa ko mu shiga kudu ne mu ɓata masa rai su ma a tsaro mana mutum?
Ina aka shiga ban da haushin kowa.
Mu je kudawa su ma su bar wajen. Waye rage a kudu? Sannan a kudu waye kake ganin cewa shi kanshi yanzu in ji sunan dogon Messi idan bacci yake a zabare zai furka ga kila kana kan shi ne, waye?
Ai suna da yawa.
Ban mutum biyu.
To duk gas irin su Sha'aban, su Zazu, wannan duk su dogon dage su waya duk matan mu ne.
To in kai wannan magana fa su ne dama kuɗin.
To duk matan mu ne wannan duka ba wani.
Amma ban ji ka kira yar mage ba.
To yan mage shi ma mace ne mana. Mace ne mana, shi ya sani ai. Bai tsayawa a yi yau a yi gobe.
Kisa nawa
Kisa nawa ne tsakanin?
Ina zuwa, bari in gaya musu. In ji dogon Messi ya ce gaya muku. Gurmaɗa ba kowa, kudu babu kowa. Ba fa abin yaƙi ba ne ba, ka faɗa a comment section na ma ɗan kallo, na san kai ma akwai zafin rai wani lokacin ka ɗan kallo ya ma kowa zafin rai. Ka faɗa in akwai kisan, saboda ni ne dogon Messi ya rufe ni ban san wasu abubuwan ba, amma kana ganin kan anya an yi dan ma ban san an yi ba.
Ai ka garin ban duka yayin nuna ma ko yanzu.
Bari mu sa ƴan kallo. Ƴan kallo za mu ga wannan damben. Wai shaida ne wannan. Hatu burhanakum ake jago, ku zo kawo shaidu ku, to gashi nan za ku ga shaidun shi.
Shaida ne dan ban mu da dogon dogo, duk wanda bai sani ba ni mala'ikan shi ne, ni in ya ganni ma gaban shi faɗuwa yake. Wallahi Allah Ali. To mutumin da ya buge ka ya karya ma haɓa kai shekara guda ba.
Eh, wannan Amma ka ce wannan ai da ma tsautsayi ne ko ba abin da ka tsara ba ne?
Tsautsayi ne, amma ai na san gurin bugu ko. Tsautsayi ne, ai gurin bugu na buga. Ai in dai za ka tsaya dogon Messi ya sallame ka. To gaskiya gidan ku ma an tausaya ma.
In aka ce yanzu akwai wanda ke neman dogon Messi, yadda ka duro garin nan yanzu in tare kan ce to wallahi na ji wasu ƴan dambe sun yi gungu, dogon Messi kawai suke jira, su waye za su fara zuwa ranka?
Su yaya su fara zuwa raina?
Wanda ka san cewa kaɗa an kasan neman ka suke nema suke tada.
A ni ba ban kawo kowa saboda ni
Ko kanin ba su neme ka ba, kanin tsoron ka suke ji.
Ni da nake na fi so a ce gura maɗa sun taru. In ka ganni na zo gida ai na fi so a ce ƴan dambe sun taru. Ni duk inda nake ba na tsoron wai in ga ɗan dambe. Mu za mu zo su bar gari, amma mu za mu shiga garin su mu ci su da yaƙi, su zo garin mu mu ci su da yaƙi. Ɗan gura maɗa sun ko Katsina da na baro su nawa ne ciki? Sun kai su nawa? Ko garin su da muka je, garin su muka je, ka manta Sokoto ne suka naɗa ni sarkin yaƙi.
Sarki yaƙi ne kai yanzu?
Ni sarkin yaƙin gidan damben Tambuwal ne har gobe.
To ina ga masu kallon mu a daidai wannan gaba zan tsaya a nan saboda iya abubuwan dogon Messi ya faɗa ya kamata a ce a gurmaɗa da kudawa ku ƙara ƙaro kara, a fesa muku ruwa, ku zo tsakiyar fili, ku yi kuɗin mota in karo karo ne. Zan riƙa bin dogon Messi, za ka bar lambar wayarka. Bari ka tambaye muku ina yake, ku tambaye ina yake a bi shi a an so waɗannan kashe-kashen. In ta tabbata duk waɗannan abubuwan da ya faɗa, kai ɗauko abubuwan da za su yi yawa, gara a gama da waɗannan sashin da ya ɗauko tukunna. A hira ta gaba sai ku ji za mu ƙara kasancewa da dogon Messi. Akwai abin da mu tambaye ka ba wanda kaya so dama ga wa duniya shi?
To Ali, akwai mana.
Menene ga wa duniya shi?
To ai ni dogon Messi duniya ta san dogon Messi. In dai game da yaƙin dambe ne ba gudu ba ja da baya. Sai dai su su gudu. Wallahi ni in za mu yi dambe da kai Ali, wallahi ban san mu wuce minti 1 muna dambe da kai. Kowa ya kai, kowa duk iya damben ka, kowa ya kai. In dai zaka biya mun, don Allah da ba za mu yi minti 1 ba. A rabin minti mu ba mu biya 'yan kallo, me ake so? A biya 'yan kallo. So ko Sokoton da kake magana, taron tsira Allah ban tab ban ban kai ban tab tun da na je ba a buge ni ba fa. Mutum ɗaya ya buge ni.
A Sokoto.
A Sokoto ko Cindo shi kaɗai ya buge ni. Banda shi ba wanda ya buge ni. Yadda na buge kowa, na buge shagon aure, na buge dogon dogon, na buge dogon bagon da yanan, na buge wannan barin da kake magana.
Na buge Bahagon Tabara, na buge Dogon Ɗanladi. Kai wallahi ba dan Allah ba 'yan kallo suka ce dole sai an mun ajo.
Muna godiya, bari tsaya a nan saboda in kana wannan buge kar ka je baka zo ka buge ni, saboda na ji ka fara buge bugen naka sun yawa. Masu kallon mu, za mu tsaya a nan saboda lokaci. A madadin Dogon Messi da Jamawa waɗanda suke har yanzu ina ga suna alfahari Dogon Messi ko aka saka ni ba sani ba. Abin da sa ce a madadin sa wani abun da ya faɗa ya sa ce ya share musu yaƙi, a ya share musu hawaye, sannan kuma ya masu kallon mu, a madadin Dogon Messi, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ku ci gaba da biyar tashar AF Funtuwa TV domin kasancewa da shirye makamantan waɗannan idan za mu kawo muku yaƙin hannu da kuma hira da 'yan dambe da wato masoya wannan harka ta dambe. Na baku lafiya, bisalam.